Daga nan Freedom Radio muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Biyo bayan matakin buɗe boda da zimmar shigo da wasu kayayyaki don sauƙaƙawa al'umma halin da ake ciki, wasu na sukar matakin da cewa zai kawo cikas ga kamfanonin cikin gida, musamman ma na shinkafa. To amma masana tattalin arziki da kishin talaka na ganin cewar masu kukan ba su da kishin talaka ne. Ana zargin rundunar 'yan sandan jihar Kano da sanadiyar mutuwar wani mutum bayan da ta kama shi tare da tsare shi har tsawon kwanaki 5. 'Yan sanda sun gurfanar da wani tela a gaban wata kotun shari'ar Musulunci bisa zarginsa da sayar da leshin fitar fatin wata amarya bayan da aka bashi ɗinki. Wani matashi ya fuskanci hukuncin kotu inda aka tsalala masa bulala a harabar kotu bayan da ta kama shi da laifin satan kekuna. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na tafe a cikin shirin Inda Ranka, sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na yau zai fara ne da rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda ake zargin rundunar 'yan sandar da sanadiyar mutuwar wani mutum bayan da ta kama shi tare da tsare shi har tsawon kwanaki 5. Tun da fari dai rundunar ce ta kai wani sumame yankin Dakata, ta kuma yi awon gaba da mutanen da take zargi da aikata laifuka, inda daga baya wasu sun samu kansu ta hanyar bayar da belinsu. Sai dai shi marigayin bai samu an bayar da shi beli ba, sai kawai 'yan uwansa suka ce an kira su da su zo su karɓe shi. Kuma zuwan nasu ke da wuya sai aka nemi su rubuta takardar neman a ba su gawar ɗan uwan nasu domin su je gida su masa sutura. Lamarin da ya ba su mamaki matuƙa, domin kuwa sun nemi da a ba su belin ɗan uwan nasu tun a baya, amma abu ya gagara sai da mai faruwa ta faru. Kan haka ne ma suke roƙon shi kanshi kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da su taimaka wajen bin haƙƙin ɗan uwan nasu da kuma dalilin mutuwar tasa.
Jiya kwana 8 kenan, sai kawai 'yan sanda suka zo suka kama su, suka tafi da su, aka je aka kai su metro. Da aka kai su metro su biyar, kaye gari da safe sai aka transfer su ga headquarter. A headquarter aka nemi beli, suka ba da belin mutum ɗaya 30,000, ɗaya 25,000, ɗayan kuma shine wanda ba mu san abin da babansa ne ya ba su.
To a cikin wanda aka ba da belin akwai shi marigayin?
To a ba mu rigayen a cikin su biyar, su biyu suka yi raguwa wanda ba a ba da su ba. To shine har da wanda aka sako a ɗaya sun je sun jejje su ba da belin, suka ce ba sa ba da belin wanda aka kama da maru.
A ƙarshe me ya faru?
Sai dai kawai yaran kawai ya mutu a hannun 'yan sanda, sun ɗauka an je an kai shi mutuwari ta Aminu Kano. Mun je an gaya mana gashi Allah ya mara rasuwa, muna son a ba mu gawa, muka yi magana aka ba mu gawa, aka ɗauko ta muka zo aka yi majana'iza.
Wakilinmu Abba Isa Muhammad ya tuntuɓi mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta wayar tarho domin ji daga gare shi. Sai dai SP Kiyawan ya ce a ba su lokaci domin su bincika labarin. To Allah ya kyauta ya kuma jikan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. To a nan kuma biyo bayan matakin buɗe boda da zimmar shigo da wasu kayayyaki don sauƙaƙa wa al'umma halin da ake ciki. Wasu na sukar matakin da cewa zai kawo cikas ga kamfanonin cikin gida, musamman ma na shinkafa. To amma masana tattalin arziki da kishin talaka irin su Sanata Zaradin Babba Mazoji na ganin cewa masu kukan ba su da kishin talaka, la'akari da bambancin shinkafar gida da ta waje a yanzu.
Maganar kiranye-kiranye da manoma da wasu kamfuna suke yi, son zuciya fi yawa a ciki. Ba zai yiwu ba a Najeriya yau halin da ake ciki na tsadar rayuwa, abinci da ake magana ake nomawa tun daga hawan shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu. Yau yanzu shinkafa ma ta gagari ɗan talaka. Gidan masu kuɗi ma ba ko ina ba ne ake iya cinta. Gwamnati ta hidda maƙudan kuɗi ta ba da aje a ba manoma su je su noma, wasu sun tahi ba ma noman suka yi ba, sun je sun yi abin da suke so a kai. Yanzu a Najeriya farashin shinkafa gida da ta waje tana tafiya kan ana saida foreign shinkafa 50,000, ta gida ana saida ta 47,000, 48,000, wanda ya kamata.
A ce idan har suna son kada a shigo da shinkafa a cikin ƙasar nan, to me amfanin wannan kamfanin, me amfanin kuɗaɗen da aka ɗauka aka ba masu noman shinkafa? Wannan kuɗin a tabbatar da cewa shinkafar gida wadda aka gyara ana sayar da ita 25,000 ko ƙasa da 25,000. In ta koma a haka, babu dalili da za a shigo da ta waje. Mu muna nema ma talakawa da al'umma sauƙi a kai. Saboda haka muna kira da gwamnati ta gaggauta buɗe boda.
Masanin tattalin arziki da kishin talaka kenan, Sanata Zaradin Babba Mazoji. Yanzu kuma sai batun 'yar TikTok ɗin nan, Firdausu Ahmad Ɗandinshi, wadda a kwanaki ta yi wasu kalamai na rashin tarbiyya a dandalin nan na TikTok, har ta kai jami'an hukumar DSS sun kama ta domin amsa wasu tuhume-tuhume da ake zarginta da su. Daga baya kuma bayan nuna nadama sai aka sake ta. Sai ga shi a farkon makon nan dan takarar shugabancin karamar hukumar Gwale, Honorable Auwalu Soja Sani Mai Nage, ya ziyarci gidansu Firdausi domin yi mata nasiha akan irin waɗannan cin mutuncin da take yi wa shugabanni a shafin TikTok. Inda ya ce bai kamata a ce an ga mace kamar ta da irin waɗannan ɗabi'u ba, saboda ita ma wata rana uwa ce. Har ma Honorable Auwalu Soja Sani Mai Nage ya tallafa musu da kuɗi ₦50,000 domin su ci gaba da gudanar da rayuwarsu da wannan kuɗi. Bayan ba su tallafin ne kuma wannan matashiya Firdausi ta bayyana godiyarta ga Honorable Auwal da wannan tallafi da ya basu.
Ina godiya ga mai girma Comrade Auwalu Soja Sani Mai Nage da gudunmawa da suka zo suka kawo min kuɗi ₦50,000. Allah ya saka muku da alkhairi. Tabbas na ɗau darasi domin dukkan masoyana sun yi min nasiha, sun bani shawarwari wanda na ji daɗi sosai, kuma in Allah da hakan ba zai ƙara faruwa da ni ba insha Allah.
Matashiya Firdausi Ahmad kenan da ta rabauta da tallafin ₦50,000. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake sauraron wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalibe mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Marabanmu. A nan kuma wani matashi ne ya fuskanci hukuncin kotu inda aka tsalala masa bulala a harabar kotun bayan da ta kama shi da laifi. Tun da fari dai an gurfanar da matashin ne mai suna Adamu Ibrahim ɗan unguwa uku a gaban babbar kotun shari'ar musulunci ta kasuwa da ke zamanta a Shahuci ƙarƙashin mai shari'a Barista Abdu Abdullahi Waiya bisa tuhumar sada yunkurin satar kekuna, laifin da ya amsa ba tare da wahalar da kotun ba. Bayan kuma da kotun ta samu matashin da laifin ne, ta zartar masa da hukuncin share harabar kotun na tsawon sati 2 tare kuma da tsalala masa bulala har guda 12 a bainar jama'a ƙarƙashin kulawar jami'in gidan ajiya da gyaran hali ASC Abdullahi ɗan Hajiya. Bulala dai kwatankwacin haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wala.
A zantawar mu da guda daga cikin masu ƙara ya bayyana jin daɗinsa da hukuncin da kotun ta yi wa matashin.
Kes ne akan zargi da ake wani bawan Allah ya tare yara zai ƙwace musu kekuna, an aike su makaranta. Daga baya kuma Allah ya sa 'yan kasuwa suka kama shi suka miƙo shi area command. Daga nan kuma aka turo mu kotu. Alhamdulillah, shari'a yau ta yi masa hukunci. In shari'u za su dinga yin haka, to Allah da za a samu ɗan gyararrakin al'amura da kuma samun daidaito a cikin rayuwa insha Allah.
To an ce dai daman gani ga wani ya isha wani tsoron Allah. Nan ma dai batun kotun ne, inda 'yan sanda suka gurfanar da wani tela a gaban wata kotun shari'ar musulunci bisa zarginsa da sayar da leshin fitar fatin wata amarya bayan da aka bashi ɗinki. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani.
An gurfanar da Muhammad Ali a gaban kotun shari'a musulunci ta kwana huɗu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, ɗauke da takardar tuhumar zamba cikin aminci da cin amana. Mai gabatar da ƙara Ali Abidin ya karanto masa ƙunshin tuhumar, amma nan take amsa laifinsa, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali nan da sati 2. Ana da zargin sa da sayar da leshin Hamza Abdulsalam na kimanin naira 18,000 wanda ya kai masa zai ɗinka wa amaryar da zai aura, kuma wanda za ta saka ranar fati, amma babu ɗinkin kuma babu leshin. Akan nesa aka gurfanar da shi a gaban kotun.
A wani labarin kuma daga babbar kotun shari'a musulunci ta kasuwar Kurmi da ke zamanta a Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a barista ambasada Abdu Abdullahi Wayya, 'yan sanda ne sau gurfanar da Nafi Shehu ɗauke da takardar tuhumar ɓata suna, amma bayan karanto masa tuhumar nan take musanta. Ana da zargin sa da ɓata wa abokinsa wanda suke zaune a gida ɗaya, wato Musa Muhammad ya kasai suna, inda ya ce Nafin ya masa kasafin ya sata masa babur. Ko bayan zuwa wajen 'yan sanda aka bincika ba a san babur ɗin ba, kuma ya ce kasafin ya ɓata masa rayuwa, hakan ya sa ya yi ƙara yake neman haƙƙinsa na ɓata masa suna da ya. Kotun dai ta ba da belin wanda ake ƙara, ta kuma sanya ranar 8 ga watan 11 domin sake gabatar da shi.
An gaida babana. Can kuwa daga Oja Oba da ke Ilorin, wata motar gidan ajiya da gyaran hali ce ta yi gaba da wasu matasa da suke zaune a gefen titi, inda huɗu daga cikinsu suka rasa rayukansu, bayan da da dama kuma suka jikkata, wanda suke asibiti yanzu a kwance. Tun da fari dai motar na gudu ne akan titin, bayan kuma daman kowa ya san yadda titin yake ba shi da kyau, ga kuma ramuka kala-kala. A taƙaice dai bai kamata a ce an hau kan wannan titi kuma ana gudu da mota ba, wanda dai ya sa dole a hankali ake tafiya saboda rashin kyawun shi. Sai gashi kuma a nan an samu akasi, motar ta rasa birkinta, inda nan take kuma ta yi kan waɗannan matasa har wasu suka rasa rayukansu. To Allah ya ji kan musulmi. Yanzu kuwa lokaci ya yi da Abdulrahman Ado Baba zai shigo da wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka aiko mana.
A yau za mu fara da ra'ayin Bashir Muhammad inda yake cewa Allah ya ji kansa da rahama, su kuma 'yan sanda aiki ya biyo ta kansu sai su yi bincike na gaskiya. Inda Abubakar S. Aminu Aminu yake cewa subhanallahi, wallahi irin wannan yana yawan faruwa, Allah ya kyauta dai. Sai dai mu ce Allah ya ji kansa da rama a cewar Rabi Isa Bibiya. A ra'ayin Real Abba Ubale cewa yake yi ya kamata a bi masa haƙƙinsa, shi kuma Allah ya ji kansa. Yanzu kuma sai ra'ayin Honorable Naziru Sani Tsoho ɗan Dalama inda yake cewa kai wannan al'amari har ina, ya kamata mu dinga kwatanta adalci ko don mu wanye lafiya. Inda shi kuma Nura Ahmadu ke cewa Allah ya ji kansa da rama, su kuma sai su nemi diyar ɗan uwansu. Bari mu karkare da ra'ayin Isyaku Hamza Gogori inda yake cewa Allah ya ji kan musulmi, muna saka ido don ganin matakan da hukumomin 'yan sanda za su ɗauka.
Madalla da Abdulrahmanu. Kafin mu yi sallama kuma mun samu takardar neman taimako na wata mara lafiya mai suna Hafsat Nasir Muhammad wadda za a mata aiki a muƙamiki a asibitin Aminu Kano, wanda suke neman adadin kuɗi 410,000. Sun ce ba su da shi, ba su da yadda za su yi, gashi tana ta fama da laluran nan yaƙi ci yaƙi cinyewa. Suna roƙo tare da fatan cewa al'umma za su taimaka. A nan kuma takardar neman taimakon Muhammad Jidda wanda za a yi mai aiki har kala biyu a ido. Na farko ana neman ₦106,000, na biyu kuma ana neman ₦126,000. Dangin shi sun ce ba su da shi kuma ba su san yadda za a yi su samu ba. Gashi yana ta fama da laluran nan, da fatan jama'a za su taimaka. Da haka ne kuma shirin Inda Ranka na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Bashir Sharfaɗi, Abdulrahman Ado Baba da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Madugu Uban Tafiya, Nasir Salisu Zango. Ni Zainab Aminu Bakwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.